So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gayyato muku manya-manyan malamai domin amsa tambayoyinku da su shafi addininku da kuma rayuwanku. A yau a cikin wannan shirin mun samu bakoncin babban malamin, wato Imam Alqadi Murtaza Nasir daga Kaduna, Najeriya. Imam, muna maka maraba a cikin shirin fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam, a cikin shirin fatawa, duk da mun fara shirin ba akan lokaci ba, mukan so a farkon shirin fatawa mu dan ji hankalinmu da masu kallon mu akan waɗansu batutuwa da za su amfanar da mu cikin minti 1 zuwa 2 bi idhnillah ta'ala.
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan al'ada ta alkhairi na wannan fili na fatawa, wanda akan ba masu ba da fatawa dama su gabatar da wata nasiha ko tsokaci ko kuma jan hankali. A daidai wannan gaba da muke ciki a yanzu hakan nan, an koma makarantu, dakta. A waɗansu makarantun sun koma tun Litinin da ta wuce, wasu kuma makarantun za su koma Litinin mai zuwa, ɓangaren karatun boko kenan. Ɓangaren karatun Islamiyya ma, waɗanda suke amfani da kalandan boko sun koma makon da ya wuce ko kuma mako mai zuwa, waɗansu kuma sun riga ma kafin haka. A iyaye masu albarka da kuma malamai masu albarka, yanzu an shiga kuma wani sabon zango na karatu wanda iyayen nan suna zuba dukiyarsu da lokacinsu da guminsu domin su ga sun turo 'ya'yansu makaranta, sun biya musu kuɗin makaranta, domin wayannan yara nan gaba bayan iyayen sun kau, su ne za su zamo imtidadi, wato extension na rayuwan wayannan iyaye nasu. Ku kuma malamai, ilimin da kuke bayarwa wanda babu wanda zai iya biyan ku sai Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda kuma ku ne kuke kafa wa al'umma wani turba wanda a nan gaba za ta tsinci kanta a ciki. Idan an kafa turba mai kyau, za a tarar da mai kyau a gaba. Idan an kafa turba mara kyau, to Allah ya sawaƙe. Da haka nake kira ga iyaye da malamai a daidai wannan gaba ta farkon zango na karatu, musamman ga waɗanda suke abin da ake kira da suna O level, ordinary level, ma'ana tun daga yaran primary 1 har zuwa yaran da suke gama secondary. Lallai wannan lokaci ne wanda daga yanzu ne duk wani ƙoƙari da wani sa ido ake farawa. Kada sai an tafi second term ko an je third term sannan za a fara tunanin a yi ƙoƙari a yi covering ɗin syllabus, a yi abin da ba a yi ba. A'a, daga yanzu ne za a yi. Iyaye su sani suna da nauyi da mas'uliya a kansu na fita hakkin makarantu da kulawa da haƙƙoƙin malamai da abin da zai ba 'ya'yansu ingantaccen ilimi. Su ko malamai suna da amana a wuyarsu. Lalle malami ba mai biyan shi sai Allah. To amma tun da har ka yadda ka riga ka shiga wannan fage na karantarwa, to lalle kam iza kunta fi amrin fakun fihi wa idza ruhta an amrin faruh anhu. Malami ya sani tunda kana karantarwa ba dalili ba ne ka ce ba a biyan ka abin da ya dace, ba za ka riƙe wannan karantarwan da muhimmanci ba. Ka riƙe shi da muhimmanci, sakamakon ka yana wurin Allah. Iyaye su girmama malamai, ko na Islamiyya ne ko na boko. Duk wanda yake karantar da ɗanka, ka girmama shi har ɗanka ya fahimci cewa malamin shi babba ne a wurin iyayen shi. Lalle wannan abu ne wanda ya zama wajibi. Da dama daga cikin iyaye ba su san halin da makarantun 'ya'yan suke ciki ba. Da dama daga cikin iyaye, in musamman mu maza, in ka tambayi namiji aji nawa ɗan shi yake, bai ma sani ba. Babu ranar da ɗan ya taɓa gani mahaifin shi ya zo aji ya yi sallama, ya ce wa malamin, "Ni ne baban wane, na zo ne na gode maka, Allah sa maka albarka, Wannan kofan ziyara a buɗe take. Yayin da uba zai zo makaranta, ko islamiya ce ko boko, duk ɗaya, ya zo aji ya sallama ko ya samu headmaster ko principal ya ce ni ne baban wane, ina so a kai ni ajinsu na gani. Ya je ajin ya sallama, ya gaishe da malamin, ya mutunta shi, ya ce na zo ne kawai na gode maka. Malamin zai samu ƙarfin gwiwa akan an kimanta abin da yake yi. Ɗanka kuma zai ƙara dagewa akan karatu saboda ya ga mahaifin shi ya san darajar ilimin. Iyaye su mai da hankali kan wannan, su ko malamai su yi ƙoƙari su riƙe amana. An riga an buɗe wannan fage na karatu na wannan zango na wannan shekara. Muna addu'a Allah ya albarkaci makarantunmu, 'ya'yanmu waɗanda su ne manyan gobe, Allah ya musu albarka, Allah ya ba su ilimi mai amfani mai albarka.
Amin, amin.
Walhamdulillah.
Imam, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, shirin ya zuwa muku kai tsaye ne kuma layukan mu a buɗe suke, za ku iya kira domin yin tambayoyinku. Sheikh, da cikin tambayoyi da suka zo mana ta WhatsApp, wanda ke ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya aiki, dan Allah malam, ina da tambaya ne akan me hukuncin saki uku lokaci guda. In miji ya nemi matan shi ta koma, za a iya mai da shi saki ɗaya ta koma ko kuma ya za a yi, Sheikh?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan maudu'i na saki uku, a malamai sun ba da fatawa a kai kuma an janyo hankali a kai sosai da sosai. Zan so na yi wata shimfiɗa kafin na ba da fatawan. Mutane su sani akwai abin da ake kira da suna hadisi, akwai kuma abin da ake kira da suna sunna.
Na'am.
Wato mu sani cewa ba duk hadisi ba ne kuma yake zama sunna. Kamar yadda muka sani ba duk hadisi ba ne yake zama ingantacce.
Na'am.
Ma'ana ana iya samun hadisi sahihi, ana iya samun hadisi hasan, ana iya samun hadisi da'ifi da kuma abin da ke tsakanin wa'annan. Amma ba za ka taɓa ji an ce wannan sunna sahihiya da sunna hasan da sunna da'ito ba sunna ba ce.
Da'if.
In dai sunna ce ba za a taɓa ce mata sunna da'ifiya ba.
Na'am.
Amma akan samu a ce hadisi da'ifi, amma a ce sunna da'ifiya a'a, sai dai hadisi da'ifi.
Na'am.
Menene ake nufi da sunna? Ma'ana sunna ana nufin a alhukumun ladhi tawata'at alaihi al'umma, wato hukuncin da yake al'umma sun tattaru a kai, kowa ya yadda haka ne, to an daddale shi, an samu matsaya a kai, ya zama sunna. Al'imamu Malik, Allah ya ji kanshi, da ya tashi wallafa littafin shi Muwaɗɗa, abin da ya niyan yi kenan, ya sa mata suna Muwatta, domin an daddage matsaloli, an tattake matsalolin da ke cikin wannan littafi, an tabbatar da cewa littafi ne wanda yake al'umma suna kai, ya zama sunna.
Na'am.
Har zaka ji al'imamu Malik yana cewa al'amrul lazi adraktu alaihi nasa bi baladina.
Na'am.
Bayan wafatun al'imamu Malik a shekara ta 179 bayan hijira, an haifi al'imamu Tirmidhi. Shi ma ya zo ya yi rayuwa, ya yi karatu a wurin ɗaliban ɗaliban Imam Malik irin su al'imamu Bukhari. Al'imamu Tirmidhi da ya wallafa Sunanu Tirmidhi, ya so ya kwaikwayi al'imamu Malik ne a cikin Muwatta Malik.
Muwatta, na'am.
Shi yasa Tirmidhi sai ya zama daban da sauran littattafan nan na Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah. Tirmidhi idan ya kawo hadisi zai ce hadithun hasanun sahihun misali. To hadithun hasanun sahihun idan ya haɗa, magana mafi rinjaye shine yana nufin abin da al'imamu Malik yake magana ne a kai, cewa hadisi ne sahihi ingantacce kuma hasan ne li'annal amala alaihi.
عليه، نعم.
To sai ka ji ya kawo ya ce wa bihi qala ahlul ilmi wa kaza da kaza, zaka ji wa alaihi al'amal, zaka ji wa qad qala bihi ahlul ilmi.
يا نعم.
To zaka ga al'imamu Tirmizi duk cikin malaman da suka yi sunan da waɗanda suka zo bayan al'imamu Malik, shi ya fi shahara wurin ya ga ya kwaikwayi Steps ɗin al'imamu Malik, yadda Imam Malik ya rubuta Muwaɗɗa, sai shi ya rubuta Sunan Tirmizi da nashi usulubin. Sai dai shi ɓangaren ilimi da imama da kuma asbaƙiya, ma'ana kasancewan shi magabaci, bai kai Imam Malik ba a wannan ɓangaren, amma lalle ya kwatanta abin burgewa, abin a jinjina me. Wannan shi zai nuna maka ashe malaman hadisi sun kula da cewa da akwai hadisi da akwai kuma sunna, kuma akan iya samun a wanda yake ya haddace hadisi amma la'alla bai fahimci sunnan ba. Shi yasa littafin farko da aka wallafa kan mustalahul hadis a ƙarni na huɗu bayan hijira shine littafin Al-Muhaddithul Fasil Bainar Rawi wal Wa'i. Kenan daga jin sunan littafin ya nuna maka Almuhaddithul Fasil, mai rabewa, bainar rawi wal wa'i. Akwai wanda shi ruwaya ya tara amma bai samu wa'ayi na hadisi ba, bai samu orientation da fahimta na hadisin ba. Wannan shi kuma alwa'i ne, ya fahimta. Wannan unwani na littafin Ramahurmuzi, Almuhaddis Alfasil bainar rawi wal wa'i, ai unwanin littafin ma hadisi ne, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: farubba hamil fiqihin ila man huwa afqahu minhu wa rubba hamil fiqihin wa laysa bi faqihin. Kenan akwai rawi da akwai alwa'i. Wannan magana da nake yi, wato na dan faɗaɗa ta ne saboda malamai sun ba da fatawa masu kyau a matsalan saki uku nan. Cikin shahararrun wanda suka ba da fatawa akwai Malam Aminu Daurawa, Allah ya ƙara mai lafiya. Sun ba da fatawa takaitacciya a kai. Kasancewa ana yawan mai tambayan, shi yasa na so na dan faɗaɗa na nuna wa mutane akwai sunna, akwai hadisi. Za ka iya samun hadisi, to bayan ka samu hadisin kuma sai ka zo ka ga sunna, yaya ake aiki da hadisin a aikace. Al'imamu Tirmidhi a cikin littafin shi Al'ilal, a ƙarshen Tirmidhi din ya yi bayani akan duk hadisin da ya kawo a cikin Sunan Tirmidhi, malamai sun yi aiki da wannan hadisi sai dai guda biyu. Daga cikin guda biyu din zan ba da misalin ɗaya. Ya ce akwai hadisin cewa wanda ya sha giya sau biyar hukuncin shi kisa, wanda ya sha giya ɗaya a yi mai haddi, na biyu a yi mai haddi, na biyar a kashe shi. Ya ce wannan hadisin daga malamanmu na musulunci zuwa khalifofin da aka yi alkulafa'ur rashiduna zuwa Banu Umayya zuwa Banul Abbas, ba a taɓa samun ran da aka yi hukunci da wannan hadisin ba. Kuma gashi hadisi ne ingantacce, bal akwai ma sahabin da ya sha giya an kawo shi, ya sha giya an kawo shi, har wani sahabi ya yi ƙoƙarin tsine mai, annabi ya hana, amma ba a kashe shi ba. Kuma gashi hadisi ya inganta. To yan uwa masu albarka, a yayin da muka ga wa'yansu hadisai suna nuna cewa idan mutum ya saki matar shi saki uku saki ɗaya ne, to kuma sai muka zo a aikace sai muka ga Sayyidina Umar ya tara sahabbai, an samu ittifaki akan in mutum ya furta saki ukun nan ya zama uku. To kada ɗaya daga cikin mu kwakwalwan shi ta bashi cewa ya fi Umar radiyallahu anhu da sauran manya-manyan sahabbai kishin hadisin annabi.
Sallallahu alaihi
Domin a lokacin Umar, al'asharatul mubashsharuna bil janna gaba ɗaya suna nan banda mutum biyu. Mutum biyu ne kaɗai ba sa nan a lokacin nan, duk sauran takwas ɗin suna nan har da shi Umar ɗin, kuma da su ake tattaunawa. Sun fi mu kishin addini, sun fi mu kishin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fi mu son hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan suka yi ittifaki akan wani abu wanda kai a zahiri kana ganin ya saba wa hadisi, to kasancewa la'alla akwai wani ilimi wanda suke da shi wanda ba lalle ba ne sun furta maka shi da lafazin shi, amma sun baka shi a aikace.
Ya salam.
Shi yasa Ibnu Taimiyya, Allah ya ji kanshi, yake cewa wato duk wata matsala da aka yi ijma'i a kai, to tana da nassi.
Amin. Ya salam.
La'alla kai ne baka karanta hadisin ba.
Okay, yawwa, na'am.
Yanzu ijma'i ne, ayoyin Ƙur'ani sun kawo mana wurin babin auratayya mata 16 da bai halatta a aura ba. Hadisai sun kawo mana mata biyu da bai halatta a aura ba, an samu 18. Sai gashi a ijma'i na malamai ya kawo kuma mata biyu waɗanda bai halatta a yi ba. In ka nemi aya ba za ka gani ba, in ka nemi hadisi ba za ka gani ba. Kuma ijma'i ne na malamai, ba wanda ya ce wannan auren ya halatta. In an ce ka kawo hadisi babu, ka kawo aya babu. In ka tambayi malamai ya halatta, za su ce maka haramun ne.
To ina nassin yake? Shine Ibn Taimiyya ya ce duk inda ka ga malamai sun yi ijma'i, to akwai nassi a wurin, sai dai la'alla baka san nassin ba, ko bai iso gare ka ba, ko lafazin ne ba a faɗa maka ba sai aka baka shi a aikace.
Ko ka fahimce shi ba. Na'am.
Da haka abin da za mu kula shine Umar radiyallahu anhu da sauran manya-manyan sahabbai da suka taru suka yi ittifaki akan saki ukun nan a wanzar da shi a saki uku, la'alla da akwai nassi na hadisi ko wani ilimi wanda ba su faɗa mana shi da lafazin shi ba, amma sai suka ba mu shi a aikace, don sun fi mu son annabi, sun fi mu son hadisi, sun fi mu son sunna, kuma sun fi mu sanin daidai, hakan nan sun fi mu aikata daidai. Akwai abin da ake kawowa wanda yake hikaya ce bai inganta ba. Za ka ji ba malamin da zai kawo maka littafin hadisi da isnadi ingantacce a kai, sai dai a ce maka misali na karanta shi a cikin Ighasatul Lahfan na Ibn Qayyim al-Jawziyya cewa wai, dan zan ce wai dan bai inganta ba, wai Umar radiyallahu anhu ya ce ba abin da ya da na sani a kai a rayuwan shi irin abu uku. Daga ciki sai ya ce da akwai saki ukun nan da ya mai da shi saki uku da bai bar shi a saki ɗaya ba.
Eh.
To ai kowa ya san Ighasatul Lahfan ba a wallafa shi ba sai a ƙarni na 7 zuwa na 8 bayan hijira.
Na'am.
To amma kafin nan ba kafin shekara 800 ɗin nan ba wani littafi ingantacce wanda ya kawo da ingantaccen isnadi, babu, bai tabbata ba.
Ya kawo shi.
So har maganan waɗanda suke cewa cikin shi yasa zaka ji an ce Ighasatul Lahfan amma ba a kama littafin hadisi ba. Gaskiya bai inganta cewa Umar radiyallahu anhu ya yi taraju'i, ya yi dana sani akan ya janye cewa saki uku saki ɗaya ba ne.
Ya janye.
A'a, haka ta tabbata maganan, aka tafi shekara aru aru har zuwa ƙarni na 7. A ƙarni na 7 ne Shekul Islam ya yi ishtihadi ya farfado da wannan maganan cewa a mai da ukun ya zamo ɗaya, dogaro da wancan hadisin wanda malamai duka Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya, jumhurin malamai sun tafi akan cewa ukun nan in an furta yadda Umar ya samu tawafuki da sahabbai akan haka, lalle ukun ne. Saboda haka 'yan uwa masu albarka, wannan dogon shimfiɗa ne domin na ƙara nuna goyon baya da kuma ƙarfafawa akan abin da malamanmu na mazahibul arba'a duka suka faɗa, da kuma abin da malamanmu na zamani wanda na faɗi sunan waɗansu daga cikinsu suka ƙara ƙarfafawa. Na ƙara yi wa abin shimfiɗa ne yadda ɗaliban ilimi za su fahimta. Amma maganan da wanda yake ba ɗalibin ilimi ba zai fahimta, ita kuma zan ce me, duk wata mas'ala, ko da kai ba ɗalibin ilimi ne ba za ka gane karatun duk da ne ba. Duk wata mas'ala wacce kasancewa wannan mas'alan idan aka je kotu ga yadda alƙalai suke hukunci da wannan mas'alan, to kar ka yadda wani ya baka fatawa akasin haka. Domin aka baka fatawa akasin haka, idan wannan fatawan ta zama rigima, wurin alkali za a je. Ana zuwa wurin alkali kuma ga abin da zai ce, to tun farko me yasa ba ku ɗau na alkalin ba, muna da a huta tun farko.
Ƙwarai. Na'am. Na'am.
Da haka mas'alan da ke tattare da wannan, mutum zai iya cewa ya saki matar shi saki uku, sai bayan ta tafi hankalin shi ya dawo jikin shi kuma sai ya je ya samu wani malami, sai malami ya ce mai saki ɗaya ne. Shi kuma uban yarinya sai ya ce shi wannan saki uku ya yi.
Eh, bai yarda ba.
Daga nan shi uban yarinya ya zo ya ce zai aurar da 'yar shi ga wani, shi kuma wannan ya zo ya ce an auren mai da mata, wani ya aure mai mata. To ta idan uban yarinya ya samu wani ya auri 'yar shi, shi kuma ya bashi, shi kuma wannan ya ce saki ukun nan ai malamai sun maida mai da shi ɗaya. To ta idan aka tafi wurin alkali, alkali zai tabbatar da maganin uban yarinya cewa saki uku saki uku ne. Shi kuma wannan da yake da awon matar shi ne a kore shi a ce bai da komai. Kuma gaskiya Dr. Habib, an buɗe wata ƙofa wacce take ta fitina. Akwai, barin baku misalin wata shari'a da na taɓa yi. Wata rana ina wata kotu, lokacin ina ƙaramar kotu, sai wata yarinya ta kawo ƙaran mijinta.
Na'am.
Ta kawo ƙaran mijinta cewa tana neman rabuwan aure ta hanyar hul'i. Aka zo aka karanta, aka zo aka kira shari'a, yarinya ta fito, ina wanda ake ƙara babu.
Aka ɗaga shari'a, na ɗaga shari'a, na ce a tura mai sammacin tuni don a fita haƙƙin shi.
Na'am.
Aka tura mai sammacin tuni, na ba da kwanaki isassu, aka dawo kotu. Ran da aka dawo kotu sai gashi wannan mijin bai zo ba, amma ya turo lauya. Kuma lauyan nan mutum ne kamili, ni na ma san shi, shi ma ya san ni.
Na'am.
Mutum ne kamili, yi aiki ma'aikatan shari'a ya gama lafiya lau, ya ci gaba da aikin lauya. Aka kira kes, yarinya ta fito. Aka kira miji, lauyan shi ya miƙe ya ce ni nake wakiltan shi. Aka ce to yarinya me ya ƙaranki? Ta ce tana so a raba aurenta ta hanyar hul'i. Sai lauya ya miƙe ya ce ya ji bayaninta kuma shi wakilin mijinta ne. Saboda haka mijinta ya aiko shi cewa ba za a shi ba zai hul'i da ita ba, bai son kuɗin hannunta. Amma tun da saki take so to ya ba ta saki ɗaya. Na rubuta a rekod, na ɗauki komai. Ke yarinya, to kin ji abin da ya ce, ba zai karɓi kuɗinki ba, ya baki saki ɗaya. Yarinya ta ce ta amince. Aka yi komai da komai, na shigar da rekod yadda ya kamata, ba sai ne dogon bayani ba. Na gama, yarinya aka bata divorce certificate. Aka gama komai, aure ya mutu, yarinya ta tafi ta je ta idda, ta gama komai da komai. Sai bayan kusan watanni 6 ko sama da haka, wai sai mijin nan ya dawo. Sai je ya fara bin malaman cikin gari cewa shi fa yana son matar shi. To me ya faru? Ya ce to ai dama yi mata saki ɗaya kafin ta je kotu, aka sasanta. Yi mata saki na biyu kafin ta je kotu, ya dawo da ita. Wannan na ukun da ya ce ya yi a kotu na uku ne.
Ya turo lauya. Ya salam, subhanallah.
Kuma kaga daban-daban ne?
Eh, ƙwarai ƙwarai.
To amma tun da aka buɗe wa mutane ƙofar ai saki uku a gyara, sai wanda ma ya saki ukun daban-daban shi ma yana so a gyara me.
Eh. Da ba da shi ma ya sa gyara. Ya salam.
Don haka shi wannan ta ina ya fito, Malam Habibu?
Eh.
Shi wai ya fito ne akan cewa wai yanzu ya gane wai ashe uwar gida ce take mai sihiri don ya saki amarya.
Ka.
Saboda haka wannan sakin da aka yi na uku gaskiya bai ba, uwar gida ce ta mai tasirin sihiri ne.
Eh. Tasirin sihiri ne. Wannan matsalar shi da uwar gida.
To mutane suka mai da abin abun wasa, kuma abin da zai baka takaici sai wa'insu malamai suka zo suka rako shi, wai shi ya za a gyara mai auren shi.
Ya subhanallah.
Na ce wai da Allah in tambaye ka, wai wannan sihirin da ake maka, in ka je kasuwa kana sayar da abu ba daidai ba ne?
Yawwa.
Ya ce a'a. Na ce da akwai wani abu da kake yin shi ba da? Ya ce komai yana yi daidai.
Sai saki ne baya daidai.
Na ce to bari ma tambaye ka, wayan tun da yanzu ka gane uwar gida ta ma sihiri, sihirin nan yanzu ne ta maka a ƙarshe ko tun da ka zo da amaryan?
Eh.
Ya ce ai ya ma tuna, ai tun da ya auri amarya ya sai yanzu duk ya fahimci ashe duk sihiri ake mai. Sai na ce to an zo wurin.
Yawwa.
To yanzu tun da ka fahimci tun da ka auri amarya ashe uwar gida tana ma sihiri, to yanzu sakin nan da ka zo ka ce a cire na ƙarshen nan, shi na ɗayan da na biyu fa?
Eh. Eh. To, shi za a yi da shi.
Shi kuma shi ma tun da ka ce tun farko ta zo, yanzu kana so ne kenan a ce baka yi saki ko ɗaya ba?
Eh. Ba ka taɓa saki ɗaya na.
Ya ce a'a, shi na ukun yake so a cire. To mutane suna so su mai da matsalan aure wasa.
Ya dai rage ɗaya.
Jama'a a ji tsoron Allah, mu kiyaye abin da muke amfani da shi a kotunanmu na shari'ar musulunci a duniya gabaki ɗaya, inda duk ake amfani da mazhabar Malikiya, Hanafiya, Shafi'iyya, Hambaliya. Saki uku in mutum ya furta shi a saki ɗaya, kamar yadda Umar radiyallahu anhu ya faɗa ne, ya gaggauta abin da Allah ya bashi sauƙi a kai, kuma an tabbatar mai saki uku ya zama saki uku. A kiyaye domin kada a dawo da auren daga baya a haifi yara ma a waɗansu na ce musu shegu ne, ana bin su da ƙananan maganganu ga baki ɗaya a ɓata al'amura.
Subhanallah. Subhanallah.
Kuma 'yan uwa mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rifqan bil qawarir, mata tangaran ne, ina sakin tangaran ɗin nan zai fashe fas.
Sahih.
To haka mata suke, kana yin sake al'amarin gidanka zai lalace.
Subhanallah.
Shi saki musamman da akwai zuriya a tsakani, yan uwa mu yi haƙuri mu danne. Idan aka yi sakin nan to ana shiga cikin matsaloli da suke biyowa daga baya, matsalolin da suke biyowa bayan saki, musamman inda yara, sai ka gwammace da ma ka haƙura da matsalolin da take maka tun farko, da ya fi sauƙi a kan matsalolin da 'ya'yanka za su shiga, da kai za ka shiga, na rashin tabbas wa zai riƙe su, wa zai kula da tarbiyyan su.
Subhanallah.
Wata matar Mijinta ke ce min ta buɗe baki ta rantsuwa ta ce wallahi sai ta cusa ƙiyayyen shi a cikin zuciyan 'ya'yan shi.
Subhanallah, subhanallah.
Na ji wannan maganan jiya ko shekaran jiya wani ke faɗa min. Matan take cewa ta rantse da Allah sai ta cusa wa 'ya'yan shi ƙiyayyen shi a cikin zuciyan shi, cikin zukatansu.
Subhanallah, subhanallah.
To duka waɗannan abubuwa na faruwa, 'yan uwa mai ta haƙuri, mai ta haƙuri da matanmu, su ma matanmu su ta haƙuri da mu, mu ɗin nan ba annabawa ba ne, su ma ba annabawa ba ne. Allah ya albarkaci gidajenmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Duk wata fatawa wacce ta wuce mutum ɗaya, ba ta sallah ba ne, ba ta azumi ba ne, ta shafi tsakaninka da wani, to ka kalli hukuncin da alkali ke yi a kotu, a tabbata a kai.
Amin.
Allah ya shirye mu.
Amin Sheikh, muna godiya, saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am, alaikum salam, Malam Habibu, na wuni.
Lafiya lau, barka shigowa shirin fatawa ne akan layi.
Na'am, Suleiman ke magana da garin Jos.
Malam Suleiman, afwan, mun barka akan layi tun ɗazu. Saboda bayan da malam yake yana da muhimmanci.
Na'am, eh, ba damuwa Malam. A Malam Habibu, tambaya ta, eh, haka ne sosai.
Na'am.
Eh, tambaya ta ta farko shine, Malam Habibu, idan mutum yana sauraron karatun Alkur'ani a TV ko a rediyo haka, shin surar da ake karantawa me ya kamata mutum ya yi?
Na'am. Na'am.
Idan mutum ya iya sura, zai iya bi ana karantawa yana bi, ko kuma shiru ya kamata ya yi?
Tai. Akwai tambaya?
Sai tambaya ta biyu kuma, Malam Habibu, ina da mata ne, wani lokaci idan aka kira ni a waya a haka nakan amsawa a gabanta.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci aka kira ni a waya sai na fita na amsa waya sai na dawo.
Na'am. Na'am.
Sai tana mun ƙorafi, tana ce mun ai in aka kira ni a waya wani lokaci ina amsawa a gabanta, wani lokaci kuma ina fita. Sai nake ce mata ai akwai waya da zan iya yi na sirri ne ba tare da kin san ko da wani waya ba.
Na'am. Na'am.
Shine take ce min ai babu wani waya na sirri da zan yi tunda matata ce ko ma da waye na dinga amsa waya a gabanta. To shine nake so wani ƙarin bayani, hakan da nake laifi ne? Wani lokaci nakan amsa a gabanta, wani lokaci kuma zan fita waya waje na amsa waya sai na dawo.
To za ka ji bayani insha Allah. To masha Allah, jazakallah khair. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da malam, ya aiki.
Mama Haidar, barka shigowa shirin fatawa.
Barka dai, ina malam barka da zuwa.
Masha Allah. Mahala na ansa. Mama Haidar, me tambayan ki?
To neman ƙarin bayani da muke yi malam game da wannan planning da mata muke yawaita yi.
Game da mene?
Wannan family planning da mata muke yawaita yi.
Na'am.
Wani malam za ka ga idan aka yi shi mace sai ta kusa shekara ko haila ba ta yi. To ni wannan rashin jinin nake so in ji ƙarin bayanin shi.
Na'am. Tai, za ki ji bayani insha Allah.
An fahimce ni ko?
An fahimta insha Allah, za ki ji bayani.
Masha Allah.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Taib, Sheikh, daga cikin tambayoyin da suka zo mana hawar yau ta WhatsApp, yake fatan alkhairi zuwa ga malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda a cikin sallah sai ya ji kamar fitsari yana fita daga kaɗan kaɗan daga jikinsa, amma idan ya duba ba zai ga komai ya fito daga jikin shi ba? Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Afwan, assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa karmakallah, ina wuni?
Lafiya lau malam, barka shigowa shirin fatawa.
To masha Allah. Ina da ɗan fatawa na ne.
Na'am, bismillah.
Na'am, wato ni harka na harkar irin gyaran bohol da irin gyaran bohol na tuƙa-tuƙan nan ne.
Na'am.
Sana da irin sola hakan nan.
Na'am.
To sai ya zamanto akwai irin kanisa nan, coci.
Na'am.
Suna da bohol ɗin a cikin cocin, sannan kuma al'umma suna shiga suna ɗiban ruwa a wajen.
Na'am.
To sai ya zamanto shin ya yanayin da sake nemo ne idan ya fashi hakan nan irin gyara.
Na'am.
Sa'an nan don zai kasance yana ta'awuni a kan su. Don amma yawancin a cikin kashi biyu ko a cikin kashi uku, kashi biyu yawanci coci suke amfani da shi, kashi ɗayan al'umman anguwa ne hakan nan suke zuwa suke shiga yi aiki da shi.
Na'am. Na'am.
To shi ne nake so in san ma'anan wannan aiki na ɗin, Wannan da muddin suka neme ni, idan ya halatta in shiga yin wannan aiki.
Tai. To za ka ji bayani insha Allah. Akwai tambaya mana wannan?
Sai akwai sa'an nan kuma na biyu,
Na'am.
mutum ne ya zo ya tarar da kai, ya zo ya sallama.
Na'am.
To sai ya zama to kana irin ɗan azkar nan.
Kana mene?
Kana azkar irin na yammaci.
Na'am. Na'am.
To kuma irin kafin ke ɗin sannan sai ka yi mara ishara kamar kana wani abu.
Na'am.
Shin wannan rashin amsa mar sallaman nan na yi laifi ko kuma zan iya amsa sallama?
Tai. Akwai tambaya, za ka ji bayani insha Allah.
Na'am, sa'an na uku, afuwan.
Na'am.
Ni ne nake cikin sallah sai ya zama to sai na yi atishawa.
Na'am.
Sai na manci akan cewa ina sallah sai na yi hamdala.
Na'am.
Shin wannan hamdalan da na yi laifi ne ko kuma ba matsala a kai?
To za ka ji bayani insha Allah.
Allah gaida mai malam, kuma Allah ƙara lafiya, Allah ƙara ɗaukaka.
Amin, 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 amin.
Allah ƙara wa Africa TV ɗaukaka.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Malama Bilkisu daga jihar Adamawa, bismillah.
Malam, tambaya na shi ne, za ta iya biyan azumin kafara da ciyarwa?
Tai, za ki ji bayani insha Allah.
Na gode.
Akwai wata tambayan? Tai, za ki ji bayani insha Allah. Sheikh, wancan tambaya cewa a cikin sallah sai ji kamar fitsari na fita daga jikin shi, kuma idan ya tsaye da sallah ya duba sai ga ba abin da yake fita.
Na'am. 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 Na'am, wanda yake jin in yana sallah kamar fitsari ya fito mai, wannan waswasi ne.
Na'am.
Kamar yadda ya ce in ya duba daga baya zai ga babu komai. Saboda haka duk lokacin da zai yi sallah, idan ya yi kama ruwa, ya samu ruwa a hannun shi haka, ya kama ruwa a hannu sai ya yayyafa a cikin wandon shi.
Na'am.
Shi kenan sai ya je ya yi sallah. Duk lokacin da ya ɗan ji wani danshi danshi sai ya tuna wa ran shi cewa ai shi ya yayyafa wa kanshi ruwa.
Ya salam.
Shi kenan kawai ya ci gaba da ibadar shi, kar ya sake dubawa. Cin dai ba ciwo gare shi na yoyon fitsari ba, shi ko ba ciwo gare shi ba, waswasi ne.
Na'am.
Ya kama ruwa ya yayyafa cikin wando, ya duk sanda tunani ya zo mai sai ya ce wa shaiɗan ni na watsa.
Ya ma shaiɗan wayo kenan.
Shi kenan yawa shaiɗan wayo.
An zauna lafiya.
Na'am.
Sheikh Malam Suleiman daga jihar Plateau yake cewa idan mutum na sauraron Alƙur'ani a rediyo ko a talabijin, ya ce malam shin shiru zai mutum ya saurara ko kuma zai dinga bin karatun ne?
Na'am, yana da zaɓi guda biyu saboda ayar da ta sauka akan haka ba akan mu take magana ba. Ayar da Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu zuwa ƙarshe.
Alƙur'ani.
Wannan ayar ta sauka ne a farkon da mala'ika Jibril ya fara saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Qur'ani.
Sallallahu.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in mala'ika Jibril yana karantawa, shi ma sai ya dinga cafkewa daga bakin mala'ika Jibril, shi ma yana karantawa yana rigegeniya da mala'ika. Sai Allah ya ce mai a'a, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu fi sadrika wa qur'anahu ay qira'atahu.
Alƙur'ani. Ya salam.
Da haka Allah ya ce ka daina maimaitawa, kai shiru. Idan mala'ika Jibril ya gama karantawa kai shiru, kawai zaka ji jam'ahu mun tara shi a kirjinka, wa qur'anahu kuma kana karantawa.
Ya salam.
So wannan ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, amma mu ya halatta mutum ya kunna karatu su dinga haɗa baki da mai karatun, don wancan ayan ba kanmu take ba, ko kuma ya shiru ya saurara. Duk wanda ya yi abu ne wanda yake ya danganta da bukatan mutum.
Na'am, Sheikh, tambayar ta biyu ke magana akan cewa matansa wani lokacin an kira shi a waya kan ansa a gabanta, wani lokaci kuma sai ya tashi ya keɓe domin ansa wayan.
Na'am.
Sai ta yi ƙorafi akan cewa ai an zama ɗaya, ya kamata duk wayoyin shi ya ansa a gabanta.
Na'am.
Rashin ansa a gabanta kamar akwai shubuha kenan.
Na'am, magana ta gaskiya 'yan uwana mata, magana ta gaskiya shine a mazaje, duk da yake mazajenku abokananku ne, mazajenku abokananku ne, amma kuma shi namiji aboki plus sunan namiji.
Ya salam.
Ma'ana shi ba wai aboki ba ne kaɗai duk wata shiririta za a yi da shi, a'a, shi aboki ne wa ziyada, aboki ne kuma uba ne.
Ordinary aboki. Na'am.
Kuma yadda kika san cewa lalle mahaifinki yana da dama, yana da access akan duk wani abin da kika mallaka, to hakan nan mijinki yana da access da dama akan abin da kika mallaka, ya san me kike yi, me za ki yi, me za ki bari.
Amma ke ba ki da iko akan mijinki na cewa sai kin san me zai yi, me zai bari. Wannan ba daidai ba ne, kuma in al'umma ta ɗauki wannan hanyar ba za ta kai labari ba. Za a yi ta samun matsaloli. Dole a samu shugaba, shi kuma shugaba yana da wani a ma'ana privilege, yana da wani gata da wata ɗaukaka a kan mabiyan shi. Don haka mace in tana da waya, miji yana da haƙƙin da zai duba ya ga menene take yi a kan waya, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara.
Na'am.
Kai an baka wannan amana na ka dinga, an baka amanan 'yar mutane. Kada mata su dinga wasa, don na ji wasu suna cewa mata ne sai su dinga cewa su ma an ba su amanan ɗan mutane.
Eh.
Idan aka ce wa mace ai an ba shi mijinki, ai an ba shi amanan 'yar mutane, sai da ce to ni ma an bani amanan ɗan mutane.
Amma ɗan mutane.
Mijinki ba abokin wasanki ba ne, kuma abokin wasanki ne. Ba abokin wasanki ba ne idan harkan amana da harkan kulawa da tsawatarwa ya zo.
Mm.
Sannan kuma abokin wasanki ne idan harka na soyayya da ƙauna da raha ta zo.
Mm.
Don haka miji yana da daman da zai amsa waya a gaban matashi, yana da daman da zai fita ya amsa. Kuma mata su shafa wa zuciyansu ruwa, su yi haƙuri idan sun ga irin hakan ya faru, su kyautata zato. Kai kuma namiji ka yi ƙoƙari kai ma ka rage, ko kuma ka ɗan dinga bayani da yake bai wajaba ba a kanka, amma ka ɗan dinga janyo hankali domin a samu fahimta.
Yauwa. Mm.
Ita wannan mata taka haƙiƙanin gaskiya tana son ka ne. Haƙiƙanin gaskiya ba ta raina ka ba ne.
Mm.
Tsaban son ka da take yi shi ya sa har take jin shakka ko tsoron kada wata te mata shigan gaggawa. Allah ya yi albarka.
Amin Sheikh. Maman Haidar Sheikh take magana akan magunguna da mata suke amfani da shi na family planning.
Na'am.
Ce wani lokaci sai ai wata da watanni jini bai zo ba. Ta ce malam ya hukuncin hakan?
Na'am. Na'am, matuƙar jini bai zo ba ga wacce take yin family planning, don nan wurin ba mana ba da fatawa ba ne akan family planning a inda ya halatta da inda bai halatta ba. Ba wannan maudu'in muka buɗe ba. Mu ɗauka cewa mace tana yin family planning a inda ya halatta ɗin ta yi. To da ta fara ɗin sai jinin ya ɗauke gaba ɗaya baya zuwa. To wannan shi kenan, ba za ta yi ibada ba tun da ba ta ga jini ba.
Ba za ta yi ibada ba?
Idan na'am, tun za ta yi ibada.
Za ta yi ibada. Na'am.
Za ta yi ibada tun da bata ga jini ba.
Na'am.
Idan kuma jinin ya rikice, to sai ta maza ta koma asibitin da aka bata wannan magani, ta faɗi cewa jininta ya rikice, la'alla maganin bai dace da ita ba, sai a canza mata. Amma matuƙar tana yin family planning ba ta ganin jini, to duka ibadu sun wajaba a kanta na sallah da azumi duka za ta yi ko da ba ta ganin jini ɗin na tsawon watanni. In kuma ta ga jinin, idan ta ga sahihin jini irin na al'ada, to za ta daina ibada. Idan ta ga ɗauraya ko wani abu, to a wannan ba zai hana ta ibada ba. Idan abin ya rikice, ta je a canja mata da wanda zai dace da jininta.
Na'am, Sheikh jazakallah khairan. Sheikh Engineer Safwan yake magana cewa yana aikin gyaran sola da kuma aikin abin nan boreholes.
Na'am.
Yake cewa akwai coci da suke da borehole haka suke neman wani lokaci a gyara musu in ya lalace.
Na'am.
Ya ce kuma wanda suke amfana da ruwan wannan cocin maƙota ne haka, daga cikinsu akwai wanda musulmai ne.
Na'am.
Ya ce malam ya hukuncin ya je ya gyara, yana tsoron ya zamanto ya yi ta'awuni alal ithmi wal udwan.
Na'am. A duk wani taimakekeniya idan ba na kan a yi wa Allah shirka ba ne.
Mm.
In dai ba taimakawa za a yi don a yi wa Allah shirka ba, wannan babu laifi taimakekeniya tsakanin musulmi da Kirista da ma kowane addini mutum yake yi.
Mm.
In dai wannan taimako ba zai kai ga a yi wa Allah shirka ko kuma a nakasa musulmi ko kuma a nakasa addinin Allah ba ne.
Mm.
Irin wannan waɗansu cocin da Kirista suke da shi, za ka gani da akwai makarantu, kuma makarantun ma har da 'ya'yan musulmai.
Na'am.
Sai aka gayyace ka aka ce ka zo ka yi fentin makarantar a biya ka kuɗi, ko ka yi gyaran kujeru a biya ka, ya halatta. Waɗansu cocin suna da bohol kuma sun fitar da kan famfo, mutane suna amfana da shi. Wannan duk ya halatta musulmi ya je ya gyara. Kai ko ma ba biyan ka za a yi ba ma, idan ka gyara don kowa ya amfana duk aikin lada ne. Kar ka ji wani ƙaiƙayi a zuciyanka, duk wannan taimako ne na al'umma.
Na'am Sheikh. Daga cikin tambayoyin injiniya yake ce mutum ne ya zo ya same ka kana azkar sai ya maka sallama.
Na'am.
So sai ka baka amsa mishi ba ka ɗan mishi ishara da hannu kamar amsawa da ishara.
Shi malam, ya hukuncin hakan?
Yana daga cikin bidi'o'i. Wannan bidi'a ce kuma haramun ne. Dama yan an ce bidi'a haramun ce, ba wata bidi'a da za a ce mai kyau. Wannan haramun ne mutum a yi mai sallama kuma ba sallah yake yi ba, amma ya ƙi amsa sallaman nan, ba cikin bayi yake ba, ba wata larura ta same shi ba, a'a, ya ƙi amsa sallama saboda da'awan wai yana yin wuridi ko yana azkar. Bid'a ne in aka yi wa mutum sallama yana yin azkar, kawai sai ya ɗaga hannu, wani ya ɗaga hannu, wani kuma sai ya haka, wai ya amsa sallaman kenan da carbi a hannu, wai shi ba zai yi magana ba.
Na'am.
Ita sallama da kake gani furta ta ɗin sunna ne, amma wanda aka yi wa sallama ya amsa kuma in ba yana cikin wani mani'i na shari'a ba, to ya amsa ɗin wajibi ne. Da haka kana cikin subhanallah subhanallah, kana wa annabi salati, wani ya ce assalamu alaikum, wajibi ka ce mai wa alaikum assalam.
Na'am.
Ba daidai ba ne kana azkar ko na la'asar ko kana wani karatu ka zo ka ce an maka sallama kuma ba za ka amsa ba, ko ka ɗaga hannu ko ka yi tafi, wannan duka bai dace ba. Dole ka bar azkar ɗin da kake ka amsa sallama ka ɗora kuma. Na'am.
Yaushe ne ba za ka amsa ba? Idan kana me ba za ka amsa ba?
Na'am, wuraren da ba za a amsa ba idan mutum yana sallah. Idan mutum yana sallah to a nan wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne kaɗai. Ko da mutum yana sallah in annabi ya kira shi ko ya mai sallama, to wannan dole ya amsa. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai yake da wannan darajan da wannan falalan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma sauran mutane in kana cikin sallah ta farilla, idan aka yi maka sallama ba za ka amsa ba. Idan kana cikin sallah ta nafila, idan aka yi maka sallama matuƙar ba mahaifinka ko mahaifiyarka ba ne, to ba za ka amsa ba.
Na'am.
Amma in kana sallan farilla, yadda muka ce da mahaifi da mahaifiya da kowa, in kana farilla in an yi sallama ba za ka amsa ba. Amma in kana nafila, ka ji mahaifiyarka ta kwalo ma sallama, za ta zo, ta zo ƙofar ɗakinka, kana ciki kana nafila, ce assalamu alaikum, wane ka zo ina son ganin ka, sai ka sallama sallaman wa alaikum salam, ka ce mama gani, ka ce baba gani. Kada mutum ya je ya fada matsalan ainihin Hubaibu da shi da Arra'i, shi ma a je a jarrabe shi da fitinan tafi ƙarfin shi.
Subhanallah.
Banda wannan akwai bayi, mutum yana cikin bayi yana biyan buƙata a yi mai sallama, matuƙar yana wurin najasa ne, yana fitsari ko yana ba haya, ba zai amsa sallama ba. Ko kuma yana cikin wani hali wanda idan an amsa sallaman za ta iya cutar da wani, jinya yake yi, kuma wanda ake jinyan yanzu ya samu bacci, aka yi sallama in ya buɗe baki ya amsa, in wannan ya tashi ba a sanya za a iya samu baccin ba kuma, sai ya shiru ya maza ya fita ya ja wancan ɗin sai ya ce wa alaikum salam, me ake ciki?
Allahu musta'an.
To wa'annan a azar na shari'a na rashin lafiya, kada wani ya cutu, na mutum in yana cikin najasa yana fitsari ko ba haya, na mutum idan yana cikin sallan farilla ko yana nafila idan ba iyaye ba ne. Wa'annan su ne mawadi' ɗin da ba a amsa sallama da kuma wuraren da ake yi.
Na'am Sheikh, jazakallah khair. Da Sheikh, da cikin tambayoyin da suka zo mana ta WhatsApp ce tambayoyi na guda biyu. Shin dole ne idan mace ta saka atamfa ko shadda sai ta saka hijabin da zai rufe shi gaba ɗaya?
Na'am, ita atamfa ko shadda wato ita kanta kwalliya ne a kan kanta. Daga cikin sharuɗɗan hijabi guda 8, kada shi kanshi daga cikin sharuɗɗan tufafin mata, tufafin da mace idan ta fita da Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. To wannan ma zahara minha ɗin daga ciki da akwai abubuwan da suke na tayiwu zobe ne ko tayiwu kwalli ne wanda aka gani a idanunta.
Na'am.
Amma duk tufafin da mace za ta sa don ta rufe jikinta, daga cikin sharuɗɗa kada ya zamo shi kanshi kwalliya ne a kan kanshi. Sharuɗɗa ne guda 8 hijabi yake da shi.
Na'am.
Dole ne hijabi ya kasance ya suturta jiki daga sama har ƙasa. Dole ne hijabi ya kasance yana da faɗi, ba matsatse wanda za a dinga ganin kaurin damtsanta da kaurin jikinta ba. Dole ne hijabi ya kasance yana da kauri, bayan yana da cikakke ya gama jiki daga sama har ƙasa, ya kasance yana da faɗi, to kuma ya kasance yana da kauri. Kada ya zama na gyale ne ana ganin hasken wuyanta ko ƙirjinta.
Na'am.
Dole ne wannan hijabi ya kasance tufafi ne na mata, ba irin shigan maza ba ne.
Na'am.
Dole ne wannan hijabi ya kasance ba irin shigan kafirai ba ne. Dole ne wannan hijabi ya kasance ba a sanya mai turare ba.
Dole ne wannan hijabi ya kasance ba saubu shuhura ba ne, wanda tana da wani hijabi duk wanda ya gani ya san cewa wance ce. Sai na takwas shine wannan hijabi kar ya zamo shi kanshi kwalliya ne. Da akwai hijabi da za a sa mai tsada, mai kyalkyali, mai ɗaukan ido, wanda idan ka gama ce da wannan hijabin sai ka ƙara waigawa. Lokacin muna karatu a ƙasar Misira, wani malaminmu yana ba mu labari akwai wata unguwa, yawancin matan Larabawa suna sa baƙaƙen kaya. To amma 'yan unguwan sai malamai suka ce matan unguwan sai sa baƙaƙen kaya, wato saboda Allah ya yi musu kyau ga haske wanda ko cikin Larabawan za a ga haskensu daban ne. To in suka sa baƙaƙen kaya sai hasken ya ƙara bayyana, sai su ƙara kyau. Shine malamai zai ce wa'annan samu wani kalan ba baƙi ba, dan baƙi yana ƙara fito da haskensu ne, haskensu ya ƙara fito da baƙin kuma sai ya zama na komai ya bayyana.
Yana ƙara fito. Subhanallah.
Da haka ya ke yar uwa, wa'annan su ne abubuwa guda takwas da na ambata na sharuɗan hijabi wanda sai sun cika sannan hijabi ke zama hijabi na shari'a.
Na'am.
Daga ciki da akwai kasancewa kar ya zamo shi kanshi kwalliya ne a kan kanshi. Don haka idan kin sanya atamfa ko kin sanya leshi ko kin sanya shadda, sai ki ɗauki kuma wani hijabi ko wani mayafi babba wanda ba mai ɗaukan ido ba ne sai ki rufe. Idan kuma shi kanshi ita kanta atamfan ba wata mai ɗaukan ido ba ne ko ba mai tsada ba ce, wannan babu laifi idan kin sa, saboda shine tufafin da mutanen gari ke sawa yau da kullum, ba zai ɗauki hankalin kowa ba. Amma idan mai tsada ne, wata golden ce, wata silver ce, atamfa ce amma ta isa, wanda in kin wuce sai an gwaiga an ce kai wannan fa 150,000 ake sai da ita, to wannan ba za ki fito da ita haka ba sai kin sa hijabi kin rufe.
Amma in ba haka ba, idan wani yanki na shaddan ko leshin ya ɗan fito da ƙasa, wal hijabin ya rufe sauran jikin, ba matsala.
Na'am. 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 Na'am, wannan ya shiga cikin maganan da ne na farko, illa ma zahara minha, wa'yansu kwalliya wanda ya fito ta ƙasa ko ta hannu ya fito ko ta sama ya fito, wanda yake an dai rufe abin da za a rufe, sayo hijabin iyakan shi ƙasa da gwiwa ne, an ga wani abu ya bayyana, duk wanda ya ganki ya san kina da mutunci kuma ya san baki fito don a ga wannan kwalliyan ba, illa ma zahara minha kenan, wallahu a'lam.
Na'am. Na fatan. Na'am Sheikh, tambayar ta biyu take ce mutum zai iya yin raka'a biyu kafin sallar asar idan ba zai samu damar yin rawatib ba bayan sallar magariba?
Na'am, to nafila da ake kafin sallar la'asar bai da alaƙa da na bayan sallar magriba, kowanne yana zaman kanshi ne. Idan kin yi nafila kafin sallar la'asar madalla, amma baki samu ladan waccan wacce ake yi ta bayan sallar magriba ba, wanda tana da matsayinta cikin rawatib ɗin da ake ginawa mutum aljanna a kullum kullum, kin samu gibi a wannan koda kin yi kafin la'asar.
Na'am. Sheikh, har wa yau tambayan injiniya yake ce idan mutum yana cikin sallah sai ya atishawa, so ya sha'afa kuma ya yi hamdala a cikin sallah, ya hukuncin sallah?
Na'am. Na'am. To ai injiniya, wannan ma sha'afan da kai ta zame maka alkhairi. Ai sunna ne ma idan kai atishawa a cikin sallah kama yi hamdala ɗin. Ai wata falala ce ma mai zaman kanta. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah, sai wani sahabi a bayan shi suna bin sallah sai ya atishawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai sahabin ya ce alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, irin wanda ake yi bayan sallar la'asar. To kuma ruwaya ta zo kuma a cikin atishawa. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah ya waigo ya ce wane ne na ji ya faɗi wani kaza bayan muna cikin sallah? Sahabin ya shiru. Annabi ya maimaita wane ne? Sai ce ya Rasulullahi ni ne, amma dai alheri ne na faɗa ba da wani niyya ba. Annabi ya ce sai da na ga mala'iku 70,000 suna rigegeniyan wa zai ɗauka. Wannan hadisin ya zo a ruwaya biyu, ya zo a kan mala'iku 70 suna rigegeniyan akan wa zai rubuta wanda ya ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi bayan la'asar. Hakan nan ya zo a hadisi ingantacce, mala'iku 70 suna rigegeniya akan wa zai rubuta ladan wanda ya atishawa a cikin sallah ya ce alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Da haka ma ba hamdala ba injiniya, ka ƙara in kana cikin sallah in kai atishawa ka ce alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Ranar lahira idan ka ga abin da ka samu zai burge ka.
Masha Allah.
Sheikh, daga cikin tambayoyi wanda ce, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah malam, dan Allah hukuncin miji in zai yi kyauta ko sayan wani abu wa matayensa, uwar gida sai ya bata fiye da sauran, shin hakan daidai ne?
Na'am, shi mai gida idan zai ba da kuɗi ga iyalin shi domin buƙatunsu, yakan duba a daidai gwargwadon buƙata ne da kuma yawan yaran da ke kowane ɗaki. Idan misali uwar gida tana da 'ya'ya biyar, amarya tana da 'ya'ya uku misali, sai ya zo ya ce to zai ba da kuɗi, yaran nan su uku kowa 1,000, ita kuma uwar gida 2,000, an samu 5,000. Ita amarya tana da yara biyu ne, aka ba yaranta 1,000, ita kuma 2,000, ta tashi da 4,000. To kaga an samu bambanci. Wannan duka ba laifi ba ne. Shi mai gida ɗin ya kalli adadin yaran, ya kalli kuma ainihin bukatansu. Wani lokaci kuma abin da za ka gani na ban mamaki, Dr. Habib, zai zamana mutum yana da mata biyu, wannan tana da 'ya'ya da yawa, wannan ba ta da 'ya'ya da yawa, amma kuma duk dangin shi in sun zo ɗakin wannan suke sauka. Don haka idan ya bata kaɗan, dangin shi idan suka zo ba abin da za su ci. Wannan ba ta da 'ya'ya amma uwar shi a ɗakinta take. In an zo gaishe da uwar shi duk a nan ɗakin ake cin abinci. Ba zai yiwu a daidaita su ba. Shi mai gida ya duba kuma ya adalci, su kuma mata su yi haƙuri su zama masu kau da kai. A hakan nan ne rayuwan za mu ririta ta, mu ririta ta har dai mu tattara mu koma inda muka fito. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin. Sheikh, Malam Hajiya Bilqis take magana akan cewa shin za ta iya rama azumi da ciyarwa, da an ta ansa wannan tambayan amma a taƙaice.
Na'am. To matsalan rama azumi da ciyarwa ai sai dai idan ba za ta iya yin azumin ba. Idan ya zamana tana da larurar da ba za ta iya yin azumi ba, sai ta ciyar a madadin ramuwan. Amma dai asali shine ta rama azumin, sai idan ya kasance ba za ta iya ba, za ta koma ga ciyarwa. Wallahu a'lam.
Sheikh, me ma'anan ba za ta iya ba?
Na'am, ma'anan ba za ta iya ba, la'alla tana da larura na rashin lafiyan da ba a tunanin warkewan shi kusa-kusa, to wannan za ta ciyar. Amma idan matsala ce ta haihuwa ko ta ciki, to wannan ba ta cikin wanda za a ce ba za ta iya ba. Domin mata suna so su ƙirƙiro wani irin addini ko kuma wani irin hanya ta azumi wanda ma anzalallahu bihi min sultan. Yanzu mata suna so su nemo wa kansu wata mafita ta ciyarwa yadda mata za su daina azumin Ramadana. Wannan azumin ya zo tana da ciki, sai a bata fatawan ta ciyar. To in dai tana da ciki a wannan azumin, ai automatically azumi mai zuwa tana shayarwa.
Ta shayarwa ƙwarai da gaske.
To shi ma sai a ce mata ta ciyar, ta shekara 2 ba ta yi Ramadana ba kenan. Idan kuma mai gidan Allah ya azurta su azumi na uku ta samu wani cikin, kaga shi ma ba azumi shekara 3. In ta haihu kuma shi kenan an yi shekara 4 ba Ramadana. Mata suna so su ƙirƙiro wa kansu wata hanya da za su daina azumin Ramadana. Wannan ba daidai ba ne. Ana nan ana bin ki shine ki yi azumin, ba ki cikin waɗanda ba za su iya ba.
Na'am. Sheikh, lokaci ya zo ƙarshe insha Allah tambayan wannan ba Allah za mu ansa na ƙarshe a taƙaice na magana akan haɗa sallah ne lokacin ruwan sama.
Na'am.
Me dawabitin shi?
Na'am. A shi haɗa sallah.
Ya ce a bayanin shi mai tsayi cewa wasu mutane kamar ya ga abin ya zama an mai da shi kamar wani bonus kawai ana Allah Allah.
Na'am. Wato haɗa sallah mutane kan mu ka san duk abin da ya shigo mana sai mun ɗauke shi ya wuce gona da iri.
Haka.
Sai mun ɗauke shi ya wuce gona da iri. Akwai a wata rana na je wani masallaci da azahar, sai na tarar an yi sallah an kulle masallaci. Da la'asar ne na je sai na tarar ba a buɗe ba. Sai na ce me ya faru, ladan ne bai zo ba ko me ya faru ne ba a buɗe masallaci ba? Da la'asar fa. Lokacin wuraren watan Disamba ne ko Januwari, ana ɗan sanyi. Wai sai aka ce min a'a ai sanyi ake, don haka liman da ya zo sai ya haɗa musu azahar da la'asar saboda ana sanyi a garin Kaduna.
Teknolojiya.
Eh lalle wannan shine teknolojiya ɗin. A garin Kaduna wai ake sanyin da azahar ta yi liman ya haɗe musu da la'asar ya ce kowa ya tafi gida.
Ba Moscow ba.
Ba wanda zai tafi gida.
Ya salam.
Ba wanda zai je gida.
Daga nan kowa shiga harkar shi kawai.
Kowa zai tafi sabgar shi ne, wani ma sai 12 dare zai dawo. Ba wani, babu mai tafiya gida.
Kowa dama wanda zai je gida dama a gidan yake a zaune, babu wani wanda zai je gida don ana sanyi a garin Kaduna. Irin wannan matsaloli da suka zo na neman sauƙi, musamman wato sai da muka yi ta faɗa da wannan matsalan a garin Kaduna, matsalan haɗa sallan azahar da la'asar da magariba da isha'i a watan Disamba da watan Januwari.
Ajiba.
Mun yi fama da wannan matuƙa gaya. Matuƙa gaya mun yi fama da wannan ƙwarai.
Wai da uzurin sanyi kenan?
Disamba, Januwari shine ake ɗan sanyi, wanda mu da muka zauna a kukun zauna Sudan, mu mun zauna Misira, abokanmu da dama sun zauna Saudiya.
Eh.
Wayannan ƙasashe ne na Sahara. In ana zafi, zafin su yafi namu, in ana sanyi, sanyin su yafi namu.
Zafi ake. Ƙwarai. Na'am.
Ba mu taɓa gani ana haɗa sallah wurin malaman da muka koyi addini daga gare su ba a ce wai sanyi ake yi.
Tabbas.
To matsalolin nan na haɗa sallah, 'yan uwa, mu bi shi a hankali matuƙa gaya. Dawabit da ake kula da suna in ana ruwan sama ba za a haɗa sallah ba, za a haɗa sallah kamar yadda mai littafin Izziya ya faɗa cewa ana haɗa ruwan sallah saboda ruwa ne. Ya ce wannan ruwan sawa'un kana waƙi'an aw mutawaqqi'an.
Mutuwa na'am.
Ya ce wannan ruwa ko ana yin shi ne tsagwagwa ruwan ya riga ya sauka, za a iya haɗa sallah. Aw mutawaqqi'an, ko kuma ana sa ran ruwan zai sauka, wanda suke sun kula lalle wannan hadarin da alama ruwa zai iya sauka ko da yaushe, to wannan za a iya haɗa sallah. Amma lalle mu kiyaye kuma ganin hadarinmu wani lokaci Fulani sukan mana dariya. Fulani sukan ce ganin hadarin Bahaushe, saboda shi Bahaushe bai san hadari ba, amma ba Fulatani wanda yake rayuwa a daji ya san hadari.
To.
Ba Fulatani idan ya kalli hadari zai ce za a yi ruwa, in ya kalli hadari zai ce wannan hadarin ba za a yi ruwa ba, kuma ba za a yi ruwa ba, saboda a daji yake rayuwa.
Ba nan ba ne.
Har tsokalan Hausawa suke, in ma ka kalli hadari ka ce za a yi ruwa, ba Fulatani sai ya ce to hadarin Bahaushe ba, shi ya san ba za a yi ruwa ba, kuma za a ga ba za a yi ba, saboda yau da gobe ya karanci abin sosai. Sai a yi ƙoƙari a kula sosai da sosai game da matsalan haɗa sallah. Idan an ga alaman za a yi ruwa ɗin, babu laifi a haɗa. Idan kuma ana cikin ruwan, shi ma babu laifi duka a haɗa, duk wannan ya halatta. Amma kada a ɗauki ruksa ɗin kuma ta zamo abun wasa, musamman mun san mutanenmu galibi in dai ba ruwan ake yi ba da gaske, wasu ba za su koma gida ba sai sha biyun dare. Wani yana nan an haɗa sallah, yana nan teburin mai shayi suna jin tashoshin watsa labarai na duniya iri-iri, wasu suna hira. Wani ma daga an haɗa sallan dama da sai an yi sallah zai je zance, yanzu an ɗan ƙara mai awowi ko mintunan da zai je ya samu ya taɗin shi yadda ya kamata. Hakan nan ake, sai mu ƙoƙari mu kiyaye lalle akwai haɗa sallah a cikin addinin Musulunci. Shi yasa al-Imamu Malik ya ce ura zalika min matsarin, da aka ce min gairi khawfin wala safarin.
Na'am.
A ruwayan Muslim kuma ya ce min gairi khawfin wala safarin wala matsarin. Kenan mun samu hanyoyi uku da ake haɗa sallah.
Uku. Na'am.
Ana haɗa sallah domin yaƙi, ana haɗa sallah domin tafiya, ana haɗa sallah domin ruwan sama.
Ruwa. Na'am.
Wannan duka dalilai ne a shari'a, wallahu a'lam.
To Sheikh, muna godiya, Allah ya saka alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Hayyakumullah, hayyakumullah.
Masu kallon mu sauraron mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi kasance muku tare da mu a cikin wannan shiri na fatawa da sauran shirye-shiryen mu na Africa TV 3 da Salam Africa Radio. A madadin abokan aiki na suka tana gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hayyakumullah, hayyakumullah, hayyakumullah.
Shakar Allah. Insha Allah.
Malam, jazakumullahu khairan.
Da muke da godiya Sheikh, shukran.
Anta miftahu khair.
Mai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske